وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Markazu Sahaba, kuma a cikin wannan rana mai albarka, ranar Lahadi. To yau muna Lahadi ta 30 ga watan Rabi'u Awwal na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 15 ko ga watan 10 na shekara ta 2023. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. Yau za mu tashi ina ne kace?
Al-istimdaru.
Wanda kace wancan wajen menene?
Wajen isir samani falamman sa ai kuskure ne, kaga babu shi.
Ake babu shi. Yawa. To shi bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الاستمطار بالنجوم. حدثني يحيى عن مالك عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: أتدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بي، فأما من قال: مطرنا بفضل الله ورحمته، فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب، وأما من قال: مطرنا بنوء كذا وكذا، فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب.
Na'am. A wannan hadisi da Malam ya karanta muna na Abdullahi ibn Utbah ibn Mas'ud ko kuma Salihul Kaisan, wanda yake yana ɗaya daga cikin fuqaha'ul Madina. Salih ibn Kaisan al-Madani yana cikin fuqaha'ul Madina. Sannan ya ji daga sahabbai kamar su Abdullahi Ibn Umar da kuma Abdullahi ibn Zubair. Sannan shi kuma almajirin Zuhuri ne, almajirin Zuhuri ne. So kuma malamin Malik ne ko kuma abokin karatun Malik ne shi kansa. Sannan malami ne wanda ya haɗa takawa, tsoron Allah da muruwa, yana da muruwa. Sannan kuma ya haɗa ilmi guda biyu, ga ilmin hadisi ga ilmin fiqihu. Duka ba wai ilmi guda ba ne, dan kada ka ji an ce mutum ya karatun islamiyya sai ka ji cewa kamar ya san komai da komai. A'a, daban-daban ne. Ya san hadisi ya kuma san fiqihu, duka guda biyu. Akwai bambanci tsakanin wanda ya san hadisi kuma ya san fiqihu da wanda bai san su ba. Misali, wanda ya san hadisi za ka ga yana fatoyi, in ka bincika za ka fatoyin sun saba ma fiqihu. Kamar misali zan ba ku typical example, wani fatawa da aka yi idan masu fina-finai suka saki matan fim, sai aka ce mi? Sai aka ce ta gida ta su fito. Kaga huwa muhaddis, huwa hadisi, lakinnahu ghairu faqih, bai da fiqihu, da ba haka ya kamata yi fatawan ba. Law kana faqihan la yufti bi misli hadhihi alfatwa. Mun gane, amma ma'a ihtiramina lahu, huwa shehun jalilun wa shehun kabir, alim wa muallim, malami ne, colleagues ɗinmu ne, amma seniors ɗinmu ne a makaranta, yana gaba gare mu a jami'a. Sai dai shi yana hadisi, mu kuma muna fiqihu, usulul fiqh da usulu a nan wurin. Shi kuma sai fatawa akasin me? Akasin hadisi. Kawai misali yadda muke karanta nan, za ka samu wani ɓangare na masu rajin kiran sunna sai ce ma yin ƙaulu makaruhi ne, amma yin sadalu shi a daidai ko? Saboda me? Saboda fiqihu. Amma kaga kuskure ne magana shi. Ko kuma ya ce ma ba a du'a wal istifta idan za a fara sallah, ba a cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina, sai shi makaruhi ne. Kaga fiqhu ne. Amma aljami lil hadisi wal fiqh shi huwa la yafti zai hadhihi fatwa. Ka gane ko? Zai yi fatawa bi tadqiq, zai hada su biyu sannan ya fidda fatawa.
Shi qablu sunna ne, ya tafi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba makaruhi ba ne. Sannan mun ce ruwaya biyu akwai wurin Malik, to sai su koye ta biyun, dan shi Malik bai yi qablu ba, bai yi sadalu ba, qablu yayi. Sai su koye ta biyun, sai su baɗi wadda ta shahara kamar da al istiftah, sai su koye kuma ruwaya ta biyu bil ibaha, kamar yadda muke karatunsa a cikin littafin Ishmawi, sai su faɗi cewa makaruhi ne. Mun gane? To wannan malami shi da ya haɗa guda biyu, saboda haka yana da girma, yana da muruwa. Saboda haka Umar ibn Abdul Aziz ya ɗauke shi, yana ɗaya daga cikin malamansa kuma mai karantarwa a lokacinsa da kuma bayan lokacinsa, kamar lokacin ɗansa Abdullah bin Abdul Aziz. So an Utbatin ne Abdullah bin Ubaidullah bin Abdullah bin Utbatin Mas'ud, kuma mun yi muku bayani shi na ɗaya daga cikin fuqaha sab'a na Madina, shi wannan malami ɗin. To kaga kuma jikan sahabi ne. An Zaid ibn Khalid al-Juhani, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, Zaid ibn Khalid, annahu qala salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama salatu sabah bil Hudaybiyah. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah tare da mu a Hudaybiyah, inji Khalid, Zaid bin Khalid al-Juhani. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah tare da mu sallah asuba a Hudaybiyah. Hudaybiyah wani gari ne a kusan shiga Makka. Yanzu akwai checking point na jawazat a wurin, an yi masallaci wurin, masallacin da ake tsawa a yi sallah nan bakin wurin. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a wurin. Ala isri sama kana min al-layl, wato bayan an ƙara ruwa wanda aka yi da daddare, ga kuma asuba ta yi, bayan an ƙara ruwan dare, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah asuba tare da su. Falamma an sarafa aqbal ala nas, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita sallah, sai ya juyo ma mutane haka, ya jiyo wurin mutane. Faqala, sai ya ce, atadruna ma za qala rabbukum? Kun san menene Ubangijinku ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari in ga muku abin da ba ku sani ba. Annabi annabi ne sallallahu alaihi wasallam, annabi ne kuma rasul ne. Bin nubuwa nabba'ahu Allah. Nan bayan annabci, bayan manzo ne da annabci kuma Allah ya nabbi'ahu, kamar yadda ya ce, waye ya ba ku labari? Nabba'ana al-alimul khabir. Me ya ce farko?
Man anba'aka.
Yawwa, faɗin ji farko.
Man anbaka.
Ehe.
Qala nabba'ani al-alim al-khabir.
Yawwa, waye ba ku wannan ta hanyar annabci? Waye faɗa muku? Waye ɗiɗɗiga muku wannan magana kuka ji? Mun gane? Waye ba hanyar manzanci ba, hanyar nubuwa, a sanar da mutum abu. Waye ba ku wannan labari? To Allah ne ya ba da wannan labari. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam bin nubuwa, Allah ya bashi labari bayan an yi ruwan kamin a yi sallah. Ya ce masa, me labarin da ya bashi? Qala asbaha min ibadi mu'minun bi In atadruna ma za qala rabbukum?
makafir.
Kun san menene Ubangijinku ya faɗa? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzonsa shine mafi sani. Qala, sai ya ce, qala, Ubangiji ya ce mini, ya gaya mini, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Bayuna sun wayi gari kashi biyu, kashi ɗaya ya yi imani da ni, kashi ɗaya ya kafirce mini. Abinda Allah ya gaya masa kenan. An waye gari bayuna kashi ɗaya ya yi imani da ni, ya yi amanna, amma kashi na biyu kuma ya kafirce mini. Fa amma man ƙala, sai Annabi ya ci gaba da yi musu bayani, ya ce to ga yadda abun ya faru. Amma duk mutumin da bayan an yi ruwan nan, bismillah, bayan an ruwan nan ya ce mu'minun bi, ya ce mutsirna bi fadlillahi wa rahmatihi, ya ce an yi mana ruwa da rahama Allah da falala Allah da rahamar Allah. Fazalika mu'minun bi kafirun bil kawkab. Ya ce wannan shine ya yi amanna da ni kuma ya kafirce ma tauraro, wanda ke cewa tauraro kaza yana ruwa, tauraro kaza shi adda ruwa. Kama a ƙasar Hausa muna da camfin sarfa ko? Sarfa, sai a ce tauraruwar sarfa ita take ruwa. To rashin sani ne, Allah shi yake ruwa, ba tauraruwar sarfa ba. Allah shi yake da ruwa Kuma shi yake ruwa, ba sarfa ba. To duk wanda ya ce sarfa da saninsa ita take yin ruwa, to wannan ya kafirce ma Allah. Amma wanda ya ce mutsirna bi fadlillah wa rahmati, an yi mana ruwa da falala Allah da rahama Allah, to wannan mu'minun bi kafirin bil kawkab, shine amanna da ni kuma ya kafirce mu al kawkab, eh, tauraro. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, amma wanda ya ce an yi muna matsar ruwa da mi da nau'u kaza wa kaza, wato da tauraron kaza da kaza, kamar nau shine tauraro, kamar a ce tauraron sarfa na kaza da kaza, to wannan bazalika kafirun bi, wancan ya kafirce mini. Mu'minin bil kawkab, amma yayi amanna da tauraro, kaga yayi kafirci kenan, ya kafirce ma Allah, ya amanna da tauraro, saboda ya ce tauraro shi yake ruwa, saboda haka Allah shi yake ruwa. Mun gane? Tauraro baya ruwa. Wannan ita ce aqida ta musulmi, kai imani da Allah yake yi, kace an yi wannan ruwan da falala Allah da rahamarsa, wannan yayi imani da Allah, ya kafirce ma tauraro. Amma wanda ya ce sarfa ta yi ruwa, to wannan yayi amanna da sarfa kuma ya kafirce ma ubangijin sarfa, Allah subhanahu wataala. To kuma wannan hadisi ya nuna muna babu damuwa a ce, babu laifi a ce matsar ruwan sama, ana cewa matsar, duk da wasu malamai suna ganin karaha, makaruhi ne a ce matsar. Matsar yana zuwa da me? Da cuta. Fa umtirat matsar sau, fa matsarna matsar sau. Saboda haka suke cewa ba a ce ruwa matsar, sai dai a ce alghais. Alghais, gais ya zo, wato ruwan alheri sun zo. Na'am, ko an karanta shi?
نعم. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: إذا أنشأت بحرية ثم تشاءت فتلك عين غديقة.
وحدثني عن مالك أنه بلغه، إمام مالك ياتي لاباري يا زو مسا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول، النبي صلى الله عليه وسلم يا kasance yana cewa. Irin wannan hadisi mun gaya muku bincike ake yi a gani. Balagatu Malik bincike ake yi, in an samu an wassala, alhamdulillah, sahihiya ce. In ba a wassala ba, tana nan karyayyata, munqati'a, wato ta yanki, yankakkiya ce, ta zama mursala. Mun gane ko? So yana neman bincike. Wa annan saboda Malik bai riski annabi ba, bal ma bai riski sahabbai ba. Mun gane yadda abun yake, balantana annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza an sha'at bahariyya summa tasha'amat fatilka ainun ghudaiqa. Idan sama girgije ya faru, bahariya ta gefen teku, gefen ruwa, gefen gulbi, summa tasha'amat, sannan ta yi wurin Sham, shine tasha'amat, ta yi wurin Sham, ta faro daga kudu kudu sai ta yi arewa, tunda arewa dama can ake cewa shi umci yake, hagu kenan ko? Idan ka dibi gabas. So amma su a Madina ne suna dibin Sham. To idan ta faro ta kudu, gabas kenan gare su, domin ƙibla gabas take, kudu take gare su. To wannan fatilka ainun ghudaiqa, to wannan ain ruwa ce za ta zama marmaro mai yawa yawan su ba. Wato duk ta wadda ta taso daga jihar alƙibla ta yi jihar Sham, wannan girgije za ta yi ruwa. Duk girgije ta fito da ta kudu ta yi yamma, ta yi arewa, to wannan tana da ruwa su a wurinsu. To mu kuma na abin da muke cewa hadarin in ya fito gabas, ko ba haka ba? So za a ce ya yi ruwa sosai da sosai. Hadarin yamma bai cika ruwa irin haka ba, ko wata jiha ko wata jiha. Su kuma hadarin kudu shi ke ruwa a wurinsu, mu kuma na gabas shi ake ganin yana da ruwa sosai. To zai kawo ainihin gudaika, wato wai kawo marmaro mai yawan zuba. Gudaika tasgiri ne na gadaka. Wa allahu istaqamu ala tariqatin la asqainahum ma'an gadaqa. To shine gudaika, tasgir ne na gadaka. Mun gane wannan ko?
نعم.
Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن أبا هريرة كان يقول: إذا أصبح وقد مطر الناس: مطرنا بنوء الفتح، ثم يتلو هذه الآية: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
نعم. وحدثني عن مالك أنه بلغه، هينز بلاغات مالك، أن أبا هريرة كان يقول، أبو هريرة يا كسنشي yana cewa, ta yi kila Maliki ya ji wannan daga Salih ibn Kaysan din da muka karanta, Ad-Dausi, tunda kaga duka almajiran Zuhuri ne da shi da Malik dukansu, ta yi ya ji gare shi, ta yi ya ji ga wani, shi kuma ya ji ga Abu Huraira ko wani abu kamar haka. Kana ya kula, Abu Huraira ya kasance yana cewa, iza asbaha wa qad mutira nas, idan an wayi gari alhali an wa mutane ruwa, an tashi cikin ruwa ko yaya, qala wa qad mutira nas mutirna bi naw'il fata, sai Abu Huraira ya riƙa cewa an yi muna ruwa da tauraron fatahi, tauraron buɗi. Haka Abu Huraira yake cewa an yi muna ruwa da tauraron fatahi. To sai ya ja aya, yatlu summa yatlu hadhihi al-aya. In baka gane ba sai ya ja aya. Abinda yake nufi da haka shine ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Sai ya ja wannan aya. Wata abinda yake nufi, duk abinda Allah yake boda ma mutane na falalarsa, to ba wanda yake iya kame wannan falala ɗin. Wato ruwan sama falala Allah ne, Allah ya yi wa mutane, to ba mai iya tare shi, ko akwai shi? Ba mai iya. To Allah ya yi muna tauraron ruwa a istilahinsa na ruwan sama. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di, duk abin da Allah ya kama kuma ba mai iya sako wannan abun bayan Allah. Yanzu misali, Allah ya ɗauke ruwa ko kusan sati 2 ko kwana 10 ba a yi ruwa ba, akwai mai iya sakowa? Babu. Ba mai iya kawo shi daga lokacin da ya tsaya zuwa sai Allah. Wanda ya kawo shi kamin ya tsaya Allah, wanda ya ɗauke shi shine Allah. To kuma ba mai iya kawo wannan sai Allah subhanahu wata'ala. To haka Abu Huraira yake gaya masa habbai. Na'am.
النهي عن استقبال القبلة والإنسان على حاجة. حدثني يحيى عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة الرافع بن إسحاق مولى لآل شفاء، وكان يقال له مولى أبي طلحة، أنه سمع أبا أيوب الأنصاري صاحب النبي صلى الله عليه وسلم وهو بمصر يقول: والله ما أدري كيف أصنع بهذه الكرابيس، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ذهب أحدكم الغائط أو البول فلا يستقبل القبلة ولا يستدبرها بفرجه.
Na'am. Wannan hadisi na Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha, Arrafi bin Ishaq maula li Ali Shifa, wato bawa ne na Ali Shifa. Wa kana yuqal lahu maula Abi Talha, ana kiransa maula Abu Talha. Annahu sami'a Aba Ayyub al-Ansari, shi ya ji Abu Ayyub al-Ansari, dukan sika ne dukansu. Ya ji Abu Ayyub al-Ansari sahiban Nabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake abokin annabi ne, wato sahabin annabi ne salawatullahi wa salamuhu alaihi. Shi Abu Ayyub al-Ansari sahabi ne, ya halarci Badar da Hudaybiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu yaƙuƙuka duka. Sannan shine sahabin da ya saukar da Annabi gidansa lokacin da Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna gidansa wata ɗaya, sai da aka gina masallacinsa, aka gina gidansa, sannan Annabi ya bar gidan Abu Ayyub al-Ansari ya koma gidansa, ya koma masallacinsa. Shi ya sauka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a ce shine mai masaukin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka iyakan lada ya kwashi komi da komi, aka yi gine-ginen da Annabi ya samu wurin zama, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi. To shi wa huwa bi Masar, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba shi ɗaya ba, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, sahabbai da yawa sun yi hijira sun ban Madina. Wannan ya koma wannan wurin, wannan ya koma can, wannan ya koma can, wannan ya koma ina, wannan ya koma ina. Duka mafi yawan sun yi hijira sun bar Madina saboda yanayin yaƙi da fatuhat da ake yi. In an ka buɗe gari sai a zaunar da wasu wurin, ko ba haka ba? Dole gari ba a burin shi haka, sai a zaunar da su su tsaya. To haka suka yi hijira haka daban-daban, wurare daban-daban.
Wa huwa bi Masar, to lokacin da ya faɗi wannan shi yana a Masar ne ya faɗi wannan, a ƙasar Egypt kenan ko? A nan ya zo sai ya faɗi wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallah ma adari kaifa asna bi hadhihi al-karabis, ya ce wallahi ban san ya zan yi da wannan toilet nasu ba, kamar wurin bayi da ake yanzu, su ne karabis, wurin bayi ko ina yin su ake haka, su fuskanci nan su fuskanci can, to ya mutum zai shiga a ciki? Kaifa asma bi hadhihi al-karabis, ya zan yi da wannan menene toilet, wurin bayi. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza zahaba ahadukum al-gha'ita, idan ɗayan ku ya tafi a wurin da ake yin ga'idi, wurin bayi, aw al-bawl ko wurin bauli, fala yastaqbil al-qibla, to kada ya fuskanci al-qibla, wala yastadbirha bi farjihi, kada ya bata baya da farjinsa. Kaga wannan hani ya zo akan ka fuskanci al-qibla idan za ka bayi da al'aurarka, watan kada ka fuskanci gabas, kada ka fuskanci yamma, kai da kake nan a wurinmu da muke magana. Amma su ba gabas ake cewa, kada ka fuskanci kudu, kada ka fuskanci arewa, walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku dibi gabas su a wurin su, ko kuma ku dibi yamma, saboda alƙibla mun ce a nan take gare su, kudu, saboda haka sharriqu aw gharribu. Mu kuma ya za mu cewa? Eh, to ya za mu cewa shi? Eh, yawwa, ko mu yi kudu ko mu yi arewa. Dama wannan hani ana nufin a jeji, ba a gidanka ba, kamar yadda wasu mutashaddidun daga cikin ɗaliban ilimi sai ce wai ko gidanka kada ka fuskanci gabas. Wannan tashaddud fi dinillah ya buya, banda gidanka, banda makewayinka. Fi sahari ake magana, sahara inda ba komai sai dajin Allah, na ake nufin kada ka fuskanci gabas. Amma a gidanka kan duk inda kake so sai ka fuskanta, saboda an samu shamaki tsakaninka da gabas. Mun gane? Mun gane masu tashaddud suna koya mu yara, yaro ya cikin gida toilet ga inda ake fitsari, sai ya tare inda ake fitsari, sai ce wa malam islamiya ya gaya mishi, saboda Allah. Sannan kabar tashi ta ɗauko najasa, tunda ya karya kowane makewayi akan ɗan inda ruwa suke gangarawa. To in an yi shi misali a yamma yake dibi, sai ya zo shi ko sai ya yi haka, in ya yi fitsarin kuma haka zai tafi ya zuba kabar shi, wai malam a islamiyya ya gaya masa. To ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne malam a islamiyya ya gaya maka. Ai cikin tole kake na gidanku ko kuma na bayi wanda ake biyan kuɗi, duk wannan inda kake so duka sai ka diba, akwai shamaki. Yanzu a masallacin ga inda za ka yi, da a ce tola ne, kaga duk yana da bango guda huɗu, ko ina ka fuskanta duka ɗaya ne, baya da bambanci. Amma a jeji to sai ka kauce. In a Madina kake, sharriqu aw gharribu. In a nan kake wurin mu, shammilu aw yamminu, ko ba haka ba? Ku dibi dama ko ku dibi hagu, abin da ake so kenan. So mu fahimci abun sosai yadda ya kamata. Wannan shine. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع عن رجل من الأنصار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى أن تستقبل القبلة لغائط أو بول.
حدثني عن مالك النافع الرجل من الأنصار أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى أن تستقبل القبلة لغائط أو بول. رجل من الأنصار مفهم، أما صحابيني، saboda haka la yadur jahalatu sahaba aw sahabi la tadur fi riwaya. Ma da mu dai sahabi ne shikenan, hadisi ingantacce ne. Annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan karina cewa ya ji annabi ya nuna sahabi ne. Mun gane, domin tabi'i bai jin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama yanha an tustaqbal alqibla, ya hana a fuskanci alqibla bi gha'idin, li gha'idin aw bawl, saboda zaka yi ga'idi ko zaka yi bauli, ba za ka fuskance shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana fi sahari, wata a cikin jeji banda a cikin gida, kamar yadda za mu gani a wannan hadisi na gaba. Na'am, ko lokaci yayi? Eh, mu tafi mu yi shi gaba ɗaya mu san ko da guda ne.
الرخصة في استقبال القبلة لبول أو غائط.
Yawwa.
حدثني يحيى مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول: إن ناسا يقولون إذا قعدت على حاجتك فلا تستقبل القبلة ولا بيت المقدس. قال عبد الله: لقد ارتقيت على ظهر بيت لنا فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على لبنتين مستقبلا بيت المقدس لحاجته، ثم قال: لعلك من الذين يصلون على أو أرقائهم. قال: فقلت: لا أدري والله. قال مالك: يعني الذي يسجد ولا يرتفع على الأرض، يسجد وهو لاصق بالأرض.
Na'am. A wannan hadisi mai tsawo na Abdullahi Ibn Umar, annahu kana yaqul, ya kasance yana cewa inna nasan yaqulun, wasu mutane suna faɗa. Abdullahi Ibn Umar ya ji mutane suna yekuwar cewa ba a dubin ƙibla, ba a dibin Baitul Maqdis idan za a yi me? Idan za a yi bayi, za a biyan buƙatar ɗan adam. Suna cewa ba a dibin kudu, ina magana in ana Madina, kuma ba a dibin arewa, Sham kenan. Mun gane, domin can Baitul Maqdis yake a da kamin a yi rarrabe rarrabe. Ya jama'a, Baitul Maqdis yanzu yana cikin yanayi, yana neman addu'a, yana neman addu'a sosai ga musulmi sosai. Yahudun Bani Isra'ila suna kai hari a cikin kowane minti ɗaya, an ce suna kashe mutum huɗu. Yahudawan Bani Isra'ila yara ne, ba ƙasashe ne suke faɗa da su ba, yara ne suke faɗa da su. Daular da ake cewa tana cikin daulolin masu ƙarfi na duniya tana faɗa da yara, yara masu kishin addini. Su ne wa 'yan Filistin. 'Yan Filistin. Ɗazu wani dokto a Kuwait ya ce wai asibitin ma da suke ba da magani, Isra'ila ta ce su bar asibitin, su bar asibitin ko ta dammara wurin. Amma doktor ɗin ya bugo ya ce faufo sai dai su mutu wurin, so sai dai su mutu, amma ba su barin wannan asibitin. Kuma ya yi kalimar shahada, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ce wallahi hasbunallahu wa ni'mal wakil, la nuhalli hadhihi almustashfa illa an namutu shuhada fiha.
الله.
Ce wallahi ba za mu bari ba, sai dai ta kashe mu, su bar wurin. To daulolin Laraba duka sun yi shiru, sai 'yan kaɗan daga cikinsu suna magana a munafuce. Yadiya ce ta Laraba asalin, amma saboda musulunci muke shiga. Amma Laraba sun barta, sun komo suna goyon bayan Turawa saboda propagandar da suke yi musu, suna cewa suna tsare su. Mun gane, suna tsaron su. Wa bayan sun shuka Isra'ila, sun ba ta ƙarfin da kowace ƙasa ba ta da irin shi. Kowace ƙasa ta taso cikin ƙasashen Laraba, Isra'ila sai ta buge. To yau ga yara sun yi ƙarfi, makaman da yara sun kai su ne suke fatattaka Bani Isra'ila da su. Ina a ce sun zama daula guda mai ƙarfi, za su share Bani Isra'ila. Tunda azzalumai ne, zalunci aka yi aka kafa, kuma zaluncin ya bayyana. Amerika ba ta zo da warship nata wannan da yake kariya na nukiliya, ta zo da shi cewa in ba su bari ba har ita za ta shiga ma Isra'ila. Ƙasar Ingila ta jiya ita ma ta taho da nata, za su shiga ma waɗan yara ba wai Amerika za ta shiga a kama ma dai Isra'ila. To ka san Isra'ila in kana faɗa da ita, da ƙasashen duniya masu ƙarfi kake faɗa. Abin da ya sa wasu ƙasashe suke jaye baya da baya, Laraba ba su da amana kuma ba su da aminci. Ana iya a shigan musu su dawo su jaye kowace ƙasa ta kuma su koma goyon bayan Turawa. Otherwise akwai ƙasashen da ke iya dammare Bani Isra'ila, ko ba haka ba? Za su iya hallaka Bani Isra'ila, amma Larabawan za su jaye, ƙasa sai ta shiga wahala. Misali, Turkiya tana iyawa, Iran tana iyawa, to amma za su iya jaye su koma ma Turawa, tunda asalin duk famar da ake yi training Iran ne gare su, ba training Larabawa ba ne.
Kowace ƙasar menene ƙasar Laraba tsoron take yi ta aje su ta ba su training saboda America ko Ingila. To amma an ɓata ƙwaƙwalwa su mutanen, misali Larabawa, sai kullum an ka yi magana sai a ce Shi'a, Shi'a, Shi'a. To me yasa ku ba ku zo ku zama makoyin Shi'a, ku ba su training, ku ba su makami? Haka za a ƙyale su? Ita America in ta baka, misali muna karanta cikin tafsiri, alkufur mi aka ce?
Milla wahida.
Milla wahida. Misali in Shi'a kafirai ne, misali su Amerika ba kafirai ba ne? To me yasa kuka yadda da Amerika ba ku yadda da Shi'a ba kuma? Tunda kufur milla wahida. Ya yadda da taimakon kafirai amma bai yadda da taimakon Iran. Me bambanci misali? Alkufur milla wahida, haka ake muke karantawa a cikin tafsiri. To su sun yadda da Iran tana ba su taimako, tana ba su training. Duk wannan rocket in launchers daga Iran suka san shi, ba daga ƙasa guda ta Laraba ba su yadda. Sannan abu na biyu, duk ƙasashen Laraba ga suna suke gewai da Bani Isra'ila. Sannan kowace ƙasa ba ta bari a shiga Isra'il, kuma ƙasashen Larabawa ne. Duk wannan ƙasashen da ka ji ana faɗi, su Iran da Turkiya, suna nesa nesa. Turkiya ma ta fi kusa ga ita ƙasar. Dole sai sun yi amfani da wata ƙasa, misali in suna son shiga Bani Isra'ila, kamar ƙasar Syria. To kuma su ba su bari saboda tsoron Amerika da Turai. Ka gane? Yanzu misali kana jin abin da Putin yake faɗi yanzu ai game da, ko ba haka ba? Ta amma Putin yana da hankali, yana da wai Larabawa suna iya su koma a dammara Bani Isra'ila kuma su koma su bi Turawa su bar shi. Ko ba gane siyasar ba? So kaga bai iya zuwa ya je ya lalata musu kuma su koma su bi Amerika. Shi ma ba musulmin ba ne, amma yana iya yi, amma kuma yana tausayawa. To siyasar Larabawa haka take. So Bin Salman dole mu yadda da shi, saboda wasu aƙidodin da yake son ya share na Larabawan, ba duk abin da ya mai kyau ba ne, ko ba haka ba? Ba duka abin da ya mai kyau ba ne. Ai kaga ƙasashe sun zo sun yi alaƙa da Isra'ila ba daɗewa, wata 2, wata 3, ko suka buɗe kafofin diplomasiya, ko ba ku ji ba? Duka ƙasashen Larabawa fa, mafi yawan su da Saudiya. Bayan ya buɗa, sai kuma ya zo ya buɗe alaƙa da Iran, ko ba ku ji ba? Aka buɗe har da safara, har da embassy suka buɗe tare da su. So kaga zai share ƙwaƙwalwa waɗancan malaman da waɗannan 'yan kishin addini wanda yake tsaurinsu ya kai ba su da wata fahimta ta yadda za a yi a taimaka ma 'yan uwa. Ka bi wannan kafiri, ka ce wancan shi ko kada bi wancan kafiri, wani irin adalci ne? Babu adalci cikin tafiyar. Sai yasa gaba da 'yan Filistini gaba ɗaya suka yi rejectin Laraba totally, suka basu, suka yi tabbatunsu, suka koma wajen wasu ƙasashe irin Turkiya, irin su Iran, irin su wajen Hezbollah, irin su wa duka suka koma suka mai da kayansu guda, tunda ba cewa suka yi ku zo ku yi Shi'a ba, cewa ku zo mu ba ku zai mu taimaka muku kashe Bani Isra'ila da kanku, tunda ƴan uwanku sun kiya. To sai yasa kowace ƙasa ba ta shiga da kanta, saboda siyasar Larabawa ake tsoro, ku shiga a samu nasara su baku su koma wa Turawa. To amma irin su Bin Salman su za su kawo canjin da ba zata, za su kawo canji. Ba mu ce duk abin da ya a addinance mai kyau ba ne, ba mu ce ba, amma dai za su kawo canji wanda zai rage wani tsaurin ƙaimi ga wasu malamai, zai rage ƙaimi, tunda mu'amaloli da nan musulun dai an san su a musulunce, yadda ake mu'amala da kafiri an sani, ba a ce ba a yi ba, babu wanda ya ce ba a mu'amala da kafiri, sai a wurin aƙida ɗaya ba a mu'amala da shi. Amma a wurin cinikayya, a wurin sayayya, a wurin abinci, a wurin rance, a wurin jingina, duk ana yi da su komi, ana zama da su komi ana yi da su, banda wurin aƙida, banda auratayya. Su waɗannan musulunci ya hana. Mun gane?
Na'am.
Amma wannan bayanan ba a yi mana su, sai a ce duk kwata-kwata komi, ciniki kakkai, alaƙa kakkai, mu'amala kakkai, komi kakkai. To ina mu'amalolin da ake da waɗanda ba musulmi? To ina wannan hukunce-hukuncen ka jebar da su?
Suna nan fa jibge a cikin littafan hadisi, hadisai da littafan fuqaha, duk wannan ahkamu ahluz zimma duk suna nan, da wanda ba ahluz zimma ba, duk hukunce hukuncen suna. To sai a ce duk ka bari, komi ka bari. Su kaga bai yiwa, tunda ba Allah ne ya ce ayi haka din. Allah ya bambanta, mun karanta da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya mutu, dir'uhu marhuna inda Yahudi. Kayan shi sulke, kayan soja da yake shi alfaharin soja, amma saboda abinci ya je ya ba Yahudi, ya an so abinci wurin ba Yahudi ya bashi, sai in ya samu ya biya shi. To a shaddin nasu adawatan lillazina amanu kenan fa yahud su ne annabi ya ba kayan jingina. Ana cewa ba a mu'amala, misali mu'amala fagen kafirci ba a yi, amma fagen mu'amala, sana'a, sai da sayarwa, duk wannan ana yi, ba a hana shi. Auratayya ba a yi, mun gane, da muwalat, duk wannan ba a yi. Amma abubuwan da baka iya wadatuwa da duk abin da muka sayi na kafirai ne. Duk abin da ka gani made in Sin, China ai kafira ce, haka Japan kafira ce. To kayan su ne su suka fiya a ko'ina. Isra'ila ba ta da komi, rayuwa take akan taimako. Saboda haka yanzu in ka tara duk wanda annan, ba ka samun kayan bani Isra'ila guda, amma kana samun kayan China 90% yanzu wurin nan. Wanda za ka samu kayan Laraba irin waɗannan su duk na Laraba ne. So ka gani? Saboda haka Ƙudus tana neman taimako sosai sosai da gaske. Mu yi musu addu'a regardless of wasu fatoyi na wasu malamai, kawai ka wasu a gefe, ka yi abin da addinin ka ya ce maka. Ya ƙulu inna nasin ya ƙulo na iza ka'atta ala hajatak, wasu mutane suna cewa iza ka'atta ala hajatik, in ka dauna ka yi tsugunne wajen biyan buƙatar ka ta shiga toilet, fala tastaqbil alqiblata wala baital maqdis, kada ka huskanci alqibla, ka huskanci kudu, kuma kada ka huskanci arewa, shine Baitul Maqdis a nan yake. Wannan muna magana a Madina ake faɗin haka, amma mu a nan inda muke karatu, kada ka huskanci ina? Gabas. Shi zai daidai da ibarar karatun. Mun fahimta?
Na'am.
Na'am. Ƙara Abdullah, sai Abdullah ya ce, domin ya ba su ansa, wato kamar ya musu inkari a wannan fatawoyin da suke yi. Laqad irtaqaitu ala zahar baitin lana, ya ce haƙiƙa na hau ɗakin gidanmu, na hau saman ɗaki. Kusan ɗaki da ake yi ana rufe shi ne, a yi ginin ƙasa kuma a rufe shi da ƙasa har sama, sai a yi indararo. Akwai wanda ya san haka? Mun tashi mun ga gidan uwayenmu haka yake, ɗaki ne da indararo, ƙasa aka sa sama, kana iya hawa ka yi kwancin ka sama lafiya lau. Mun gane? Lafiya lau da ne a sama, sai indararo, kana iya hawa har shuka ka fito a sama in an yi ruwa. To haka ne wannan ɗin. Haka sai Abdullahi bin Umar yana yaro a Madina sai ya haure, amma ba yaro irin haka ba, matashi. Sai ya hau wurin. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala libnatayn mustaqbil baitul maqdis li hajati, sai ya ce sai ni gan shi a bisa toilet ya ɗora kafarsa a libnatayn, dutse guda biyu ko ɓungu guda biyu. Mun san ɓungu ai ko? Ya aza nan, ya aza nan. Kaga in an yi toilet, a ɗan bakin toilet za ka ga an yi marhi ko? Yanzu ake sa roba ko a sa ƙarfe, amma da me ake sawa? Dan gina aka yi ƙarama, saboda ka ji step haka ƙafafunka su dan ji sauƙin wannan abu. To haka yana leƙa, bai san da annabi yana toilet ba, tunda kaga ba rufe toilet ake yi. Kawai sai ya gan shi ya tsuguna a wurin. Mun gane? Amma kuma a shahid shine mustaqbilal baitul maqdis, ya huskanci baitul maqdis, yana kallon nan. Mun gane baitul maqdis li hajatihi, kuma don ya biya bukatarsa ta dan adam. Sun maƙala, sannan ya ce la'allaka min allazina yusalluna ala awrakihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ya gan shi, ya ce ko kana cikin masu sallah kai ma a bisa warak, ƙafafu wannan manyan ƙafafu ɗin da wannan ci ne. Kun san an ce mutum zai yi sallah wurin tahiya ana son ya zauna ala waraki ko ƙabashi. To kana cikin masu zaunawa akan warak, waye zai mana zaman da ake nufi? Ya zauna akan warak kamar yadda yaron ga yayi. To sa kafa ka guda ta yi baya. Wannan yaro, sa kafa ka guda, wannan da wannan ba ta haka take, wadda dai ka aje wannan ya dami shi kai ya gani wannan.
Yawwa, kamar irin to is sujjada haka. Kai ya dama yaro ya gani wannan. A ka kwanta duk ka yi sujjada haka. A kwanta za ka yi haka nan wanda kake dai kwanta haka nan, kaka tashi, kwanta haka dai, kwanta haka nan. Ka dawo na Malam Usman. A'a, gaban ka dai. Yawa. Aha. Yau to kwanta haka, kada ka tashi. Kwanta yawwa haka nan. Kana cikin wanda ke sallah haka? Ba Allah, kana cikin kai ma masu yin sallah haka kenan, komai na ka damfare yake da ƙasa. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ana son a ɗaga daga ƙasa a zo sama, shine magana ɗin. Yusalluna ala awrakihin. Ala fa qultu la adri wallah. Sai ya ce wallahi ban sani ba. Saboda a gigice yake, annabi ya gan shi ya yi mishi magana. Qala Malik, sai Malik ya faɗa a wajen tafsirin wannan. Yani allazi yasjudu wa la yartafi'u anil ard. Allazi yusalli ala awraki shine wanda yake sujjada amma bai ɗagawa akan ƙasa. Haka nan wanda yake zaunin, haka nan kuma yake yin sujjada. Wa huwa lasiqun bil ard, yana ɗamfare da ƙasa, bai rabuwa da ƙasa. Wannan baya da kyawu. In za ka yi sujjada sai ka rabu da ƙasa sai ka yi sujjada. Sannan a shahidi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin toilet ya huskanci Baitul Maqdis, sannan kuma ya ba alƙibla baya. Ashe babu laifi in dai a cikin toilet kake, duk inda ka huskanta babu illa, ko ka huskanci alƙibla ko ka huskanci Baitul Maqdis, in dai a toilet ne wannan babu damuwa. Mun fahimci karatun yadda yake?
Na'am.
Wannan shi ya kamata mu koyar da mutane, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatun namu. Sai wani lokaci in Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله.